Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai Rabi'atu ta ji familin ya burge ta. Ta ji kuma tana son ganin Ubaidillah ido da ido, amma daga ganinsa za a yi aji. Da jiji da kai da maskilanci. Hafiza ta ce, mu je mu yi sallah fa, kar mama ta fito. Bedroom suka shiga. Bayan sun yi sallah, Hafiza ta fita domin kawo wa Rabi'atu abinci. Rabi'atu ta kalli Naila ta ce, "Sister, amma yayanku nan yana da ji da kai ko? Na ga baya dariya." Murmushi Naila ta yi ta gyara zama gami da cewa, yayanmu ba shi da ji da kai. Amma ya kasance baya son hayaniya da magana, kuma yana da muskilanci ga zuciya. Amma yana da sauƙin kai ga waɗanda suka fahimce shi suka san halin shi. Yana da daɗin zama domin kuwa ya fi ƙarfin yaya, shi ɗin uba ne a wajenmu. Har ma ga mama. Don ita ma da bakinta take faɗin. Mu yana yaƙi da abubuwa da yawa a rayuwarsa. Duk yadda muka zama nagari da taimakonsa ne. Ɗan murmushi Rabi'atu ta yi kafin ta taɓa baki za ta yi magana ta ji Hafiza na magana a bayansu, wanda ta shigo ɗakin yanzun hannunta da tire ɗin abinci. Tabbas haka ne, duk abin da Naila ta faɗa miki a kan yayanmu, ba shi da girman kai, amma kuma duk wanda ba su fahimce shi ba kallon mai girman kai suke masa, kamar yadda ke ma yanzun na tabbata haka kike masa. Ato ku yi haƙuri, kar ku min taron dangi, don da alama kuna son yayanku nan sosai. Ta faɗa ta ciro wayarta ta danna bidiyo recording. Murmushi Naila ta yi ta ce, idan har muna son shi sosai, to shi ƙaunar mu yake. Kuma ba da zuciyarsa yake son mu ba, da ranshi yake son mu. To idan har ya so mu da ranshi, mu da me za mu so shi? Dariya Rabi'atu ta yi ta ce, to ai na ba da haƙuri, na ce a yi haƙuri kar a min taron dangi a dake ni. A tare suka sa dariya. A haba dai Anty Rabi'atu, ta ya za mu miki taron dangi? Mu da muke so ma idan ya zo gobe ku daidaita a yi 'yar gida. Ko ba haka ba ne, Hafiza? Hafiza wacce take dariya ita ma ta ce, haka ne kam wallahi, da sun dan sun dace. Naila tana dariya ta ce, Allah ya sa zan ga bikin. Wayyo ni, a ranar zan sha rawa a bikin yayana. Nan dai suka ci gaba da hira kamar wanda sun jima da sanin juna, sai da aka yi sallar isha'i kafin yayan Rabi'atu mai suna Safwan ya zo suka tafi gida. A ɓangaren Ubaidillah da Zaidu da Kebi, kuka suka sha ba kaɗan ba, suka taya Ubaidillah haɗa kayansa. Tun a daren ya sa kayansa a boot. Washegari misalin ƙarfe 10 a babban filin taro na barracks. Dandazon sojoji ne birjik yayin da da ka ɗaga kai kaki ne ke kashe maka ido. Ubaidillah tsaye a kan mambarin taro, sanye yake da baƙin wando jeans da farin t-shirt, fuskarsa fayau, ba za ka iya gano me fuskarsa da zuciyarsa suka ƙunsa ba. Cike da nutsuwa da izza da jarumta ya fara magana cikin harshen Turanci. Assalamu alaikum, da farko ina gaida manyana tare da abokan aiki, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan ina neman gafarar waɗanda na ɓata wa a barracks ɗin nan. Ni na yafe wa kowa, daga ciki kuwa har waɗanda suka ƙulla min sharri. Mahaifina ya sha faɗa min lokacin ina yaro kafin ya bar duniya cewa duk wanda ya min sharri na saka masa da alkhairi. Don babu wanda ya isa ya yi wa wani abin da Allah bai masa ba, sai dai idan ya fito a cikin littafin ƙaddararsa. Don haka na ɗauki ƙaddarata kuma na yanke wa kaina hukunci. Ba lallai dole sai kun yarda da ni ba, idan na faɗa kuka ji ma ya biya buƙata. Ba zan auri Rumaisa ba, saboda ban ci Nanin ba, Nanin ba za ta ci ni ba. A yau kuma na ajiye aikina na soja. Maganar da ya gigita su Janaral kenan, wanda ya saka su kallon Ubaidillah. Yayin da hankalin jami'ai sama da 1000 ya tashi, don Ubaidillah garkuwa ne a barracks. Ba za a fahimci hakan ba sai baya nan. Juyawa Ubaidillah ya yi ya ajiye takardar a gaban General of the Army gami da sara masa, sannan ya sara wa su Major. Waɗanda suke ƙasa da shi suka sara masa, bai jira cewar kowa ba. Ya wuce da sauri ya bar filin taron. Take wasu suka fashe da kuka. Wasu kuma suka shiga ruɗani, wasu kuwa zuciyarsu fes. Cikin ɗimauta Rumaisa ta miƙe da kuka kamar ta faɗi gaskiya, amma wani zuciyar ya hane ta. Zee kuwa suman tsaye ta yi na wucin gadi kafin ta juya da gudu ta bi bayan Ubaidillah. Har ya shiga mota su Zaidu suna tsaye, da sauri ta sunkuyar da kanta.
Ta glass tana hawaye ta ce, "Captain, I'm very very sorry for what happened. Don't worry, I will try my best to find out true. I promise you will come back this barracks very soon." Ta ƙarasa magana tana hawaye ta juya. Ubaidillah ya ce, "Thank you very much, Zee, but I don't want to come back. Don't mind." Da ƙarfi ya figi motar, sai ga hawaye na bin fuskar Zaidu. Zee ta ce, "Captain Zaidu, shin kuna tare da ni? Za ku taimaka min mu haɗa gwiwa mu gano gaskiya? Ko da Ubaidillah ba zai dawo ba. Amma taban da Rumaisa ta yi masa ya goge. Shin za ku taya ni?" Zaidu ya ce, "Muna tare da ke, Zee. Na san ma ƙarya ne Ubaidillah ya ce ba zai dawo ba. Dan yana son aikin soja, amma gaskiya ba na tunanin ko zai dawo wannan barracks ɗin. Idan kuwa hakan ta kasance, tabbas zan bar barrack ɗin nan ni ma." Yana gama faɗi ya juya da sauri, Kebi ya bi bayansa, Zee ta kama gabanta domin ta fara bincike a kan lamarin. Ta ɓangaren Ubaidillah kuwa, yana fita ya kira Mama ya shaida mata cewa ga shi nan ya taso. Addu'ar Allah ya tsare hanya ta masa, sannan suka yi sallama. Ya kira Anty Ummu ya faɗa mata, ita ma ta mishi Allah ya kiyaye hanya. Fitowa Mama ta samu Hafiza zaune a falo ta ce, "Hafiza, wai ni kam ina Naila ne kam? Tun safe ban ganta ba." "Wallahi ni ma mama ban ganta ba. Dan tun da muka yi sallar asuba ta fice." Salati mama ta hau tana tafa hannu. Wato ita dai Naila ba za ta taɓa shiryuwa ba kenan, yanzu ina ta je da safe don Allah? Hafiza ta ce, "Ki yi haƙuri mama. Bari na je gidan su Anty Rabi'atu na dubo ta." Hafiza ta saka hijab ɗinta ta fice. Ko da ta je, Ummu Rabi'atu ta ce mata Naila ta zo ɗazun amma ta tafi. Don ko da ta zo ba ta zauna ba. Gida Hafiza ta dawo ta faɗa wa mama, mama ta kira Anty Ummu ko ta je gidanta ne. Anty Ummu ta ce wa mama ta zo amma ba ta jima ba ta tafi. Mama ta ce, "To ai shi kenan, zan ga ta inda za ki dawo. Ga yayanku yana hanya, idan da rabon ki sake cin wani na jakin a hannunsa ne to." Naila ba ta dawo gida ba sai 12n rana, da dariyarta ta shiga da sallama. Mama da Hafiza suna zaune jugum-jugum. Mama na ɗagowa ta rufe Naila da faɗa, "Yanzu ke Naila ba za ki yi hankali ba? Da za a dinga miki magana amma ba za ki ji ba. A ce kullum a yi ta wa mutum magana a kan abu ɗaya. Naila, so kike sai kin kashe ni da rashin jin maganar ki ko? Ko maganar da kika ɗauko yayanki da ni kwanaki ne bai ishe ki ba? Naila, ina miki faɗa ne don ki gyara tun ina da raina kafin na mutu ki rasa wanda zai miki ko." Maganar da mama bata ƙarasa ba kenan Naila ta rungume ta ta fashe da kuka. "Don Allah mama ki yi haƙuri. Wallahi ba yawo na je ba, tunda na yi wa yaya alƙawari na daina, ai ban sake ba. Mama, ban fita a gidan nan ba sai wajen ƙarfe 9. Ina part ɗin yayana ne. Ina part ɗin yaya ne ina gyara masa. Idan ma baki yarda ba mu je ki gani ko kuma ki tambayi mai gadi. Ko da na fita gidan su Umma na je. Na faɗa mata yau yayanmu zai zo. Take tambaya ta akan cewa bata san da zancen zuwansa ba. Nan muka sha hira da su Afnan, da na tashi shine na je gidan su Anty Rabi'atu. Na faɗa mata yayana zai zo yau. Daga nan na wuce gidan Big Aunty. Na gaya mata, take ce min ta sani, to shine fa na je Yalwa tsohuwar unguwarmu. Na faɗa wa Gwaggo Ladi yaya Ubaidillah zai zo. Amma don Allah mama ki haƙuri, ba zan sake ba." Tana magana tana kuka har da shashsheƙa. Mama ta ce, "To na ji, kukan ya isa haka. Ni dai so nake ki zama ta ƙwarai Naila, kin ga yau a ce na mutu. Yau a ce na mutu ba na raye, idan ba Ummu da sauran mutanen ƙwarai ba, babu wanda zai zaunar da ke ya faɗa miki gaskiya." "Mama, don Allah ki daina faɗin haka. Ki daina faɗin za ki mutu. Baba ya mutu, ke ma kina zancen mutuwa. To ina za mu saka kanmu?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Ai mutuwa ta zama dole Naila, ki saka hakan a ranki. Kullu nafsin za'iqatul maut." Naila ta share hawayenta ta ce, "To insha Allahu ma zan riga ki mutuwa mama. Dan ba za ki mutu ki bar ni ba." Ta ƙarasa magana tana shiga kicin, Hafiza ta bi bayanta. Mama kuwa ta bi su da kallo duk tana hawaye, ga faɗuwar gaba tana fama da shi. Hafiza ta ce, "Sismi, yanzu da me da me za mu fara yi?" Juyowa Naila ta ta kalle ta, sai kuma ta fashe da dariya ta rungume ta tana cewa, "Wallahi ina son ki ‘yar uwata." Anty Hafiza ta ture ta Hafiza ta tana dariya ta ce, "Allah ya shirye ki ke kam Naila." Aikin suka fara, su kwaɓa wannan su ajiye, su haɗa wancan su ajiye, suna cikin yi Rabi'atu ta zo ta hau taya su. Suka gama haɗa komai nasu, sauran kuma suka ce sai ya kusan isowa tukunna sai su haɗa.
Wanka suka yi kafin suka yi sallar azahar suka fito falo. Rabi'atu ta yi musu sallama ta wuce gida, su kuma suka zauna suna kallo. Mama ta fito ta kalle su ta ce, Naila, ga shi wannan, karɓa ki kai wa babanku. Ƙanin baban wanda unguwarsu ɗaya. Hafiza, ku je ku dawo. Har sun miƙe a tare Naila ta ce, Sis Mina, shanya wa yayana ƙananan kayansa waɗanda na wanke, ki kwashe ki goge masa. Sannan ki shigar masa da shoes ɗinsa waɗanda na goge, bari na kai saƙon na dawo yanzun. Sai na taya ki mu yi a tare. Hafiza ta amsa da to. Hijab ɗin da ta saka har ta kai ƙofar falo ta juyo ta kalli mama. Tana dariya ta ce, Mama, ina son ki, ki yafe min kin ji? Hafiza, ke ma ki yafe min. Hafiza ta ce, ke kam sai kin yi kamar za ki yi hankali sai ki sake karkacewa. Ni ba ni hanya na wuce. Mama ma girgiza kai ta yi tana Naila. Mama ma girgiza kai ta yi, Naila kuwa dariya ta tuntsire da shi har sai da haƙoranta suka bayyana. Duka sannan ta fice da gudu. Mama ta ce, Allah ya shirya min ke Naila. Ubaidillah a hanya motarsa ta lalace, da ƙyar aka gyara masa. Yau ga wani uban go-slow a hanya sai ka ce haɗin baki. Haka dai yake ta fama ya lallaɓa ya samu ya isa Bauchi, amma ina, har wajen ƙarfe 3 kafin ya fita daga cikin garin Jos da ƙyar. A gida kuwa tun fitar Naila har izuwa yanzu ba ta dawo ba. Mama ta hau mita tana cewa, tun ƙarfe 1:20 na aiki yarinyar nan, amma ga shi yanzu har 3 ba ta dawo ba. Nan nan da gidan babanku. Hafiza ta ce bari ta je ta duba don ita har ta gama aikin ɗakin yayan nasu, wanda Naila ta ce bari ta je ta dawo su yi tare. Ko da Hafiza ta je gidan baban nasu, nan ya shaida mata da cewa shi ko mai kama da Naila bai gani ba. Kafin Hafiza ta dawo sai da ta biya gidajen ƙawayen Naila, amma wasu ma kam cewa suka yi rabon da su ganta sun kai sati. Ita kuwa Hafiza ba ta so yayansu ya dawo ya samu Naila ba ta nan. Shi ya sa ta dage da neman ta. Gajiya da neman ta Hafiza ta yi, don har gidan Anty Ummu ta je. Ta je gidan su Umma, gidan su Zaidu, amma maganar ɗaya ne, Naila ba ta zo ba. Amma ta zo da safe. Nan hankalin Hafiza ya tashi ta hau kuka. Da kuka ta dawo gida, za ta shiga gate sai ga Rabi'atu tana tambayar ta ina Nailan. Cikin kuka ta ce ban ganta ba, duk inda ya kamata a ce na duba ta ban ganta ba. Dafa ƙirji Rabi'atu ta ce mu je mu faɗa wa mama a san abin yi. Ko da suka faɗa wa mama cewa ta yi, Naila ce fa, ko kin manta halinta ne Hafiza? Cikin kuka Hafiza ta hau girgiza kai, a'a mama. Wallahi Naila ta canza. Duk gidan su ƙawayenta na je amma ba ta nan, wasu ma kamar sun kai sati ba su ganta ba. Mama, Naila ba za ta je wani waje ba bayan ta san yau yaya zai dawo. Shiru mama ta tana nazarin maganar Hafiza kafin ta ji ƙirjinta ya ba da dam dam dam. A nan mama ta ɗauki hijab suka fita neman Naila har kasuwa amma ba su ganta ba. Har aka yi sallar la'asar amma ba ita. Nan su Afnan da su Umma da Inna suka zo domin su ji ko Naila ta dawo, amma ba ta dawo ba. Kafin wannan lokacin mama ta fara fita hayyacinta. Ta kira Ummu ta ce ta zo yanzun. Nan aka sake bazama neman Naila amma shiru, har da 'yan gidan su Rabi'atu. Ubaidillah bai shigo Bauchi ba sai ƙarfe 6 saura, a lokacin suna tsaye jungum-jungum. Ummi mahaifiyar Rabi'atu tana tambayarsa shin ya ga lokacin da Naila ta fita? Mai gadi ya ce shi bai gani ba. Za ta sake yi masa tambaya suka ji ihun Safwan a wajen gate. Da gutsu suka fito har suna ta ture juna me za su gani. Wata mota ce baƙa ƙirin ta juya da mugun gudu ta bar layin motar, tana shan kwana ta Ubaidillah ta yanko kwana. A ƙasa kuwa Naila ce kwance jikinta ya ɓaci da jini, ko motsi ba ta yi. Wani razananniyar ƙara Hafiza ta saki yayin da mama ta yi baya-baya tangal-tangal za ta faɗi. Ko ba a duba ba Naila kam fyaɗe aka yi mata. Da sauri ita ma Anty Ummu ta saki ihu, nan unguwar ta rikice. Su Umma wato mahaifiyar Zaidu da Inna suka yi kan Naila wacce take yashi a ƙasa wanwar. Hannunta Inna ta kama ta ɗaga ta saki. Hannun ya koma, nan take Inna ta fashe da kuka tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai babu ita, ta rasu. Jin hakan ya sanya Hafiza ihun da sai da Ubaidillah ya ji. Shi dai bai kai ga ƙarasowa gate ɗin ba, don shi hankalinsa yana can akan abin da ya baro ta a barracks, ashe zai zo ya ci karo da wanda ya fi ta ɗimauta.
Da sauri ya ɗago kai yana kallo jama'a a kan layin nasu, bai ƙaraso ba ya sami gefe ya fakin. Don babu inda zai wuce da mota saboda mutane. Kuma ko ba a faɗa masa ba, ihun ƙanwarsa ya ji, Hafiza. Cikin hanzari da tashin hankali ya faka motar ya fito. Hafiza kuwa ihun da ta saki ta zube ƙasa sumammiya. Mama zubewa ƙasa ta yi sharaf don ji take komai na jikinta ya daina aiki. Rabi'atu ita ma kan gawar Naila ta yi tana ihu tana kuka, yayin da Ummu ta rungume Naila gam a ƙirjinta tana cewa, "Ki tashi ƙanwata." Faɗuwar gaban Ubaidillah ne ya tsananta jin muryoyin 'yan uwansa, ga shi kuma jama'ar da suke tsaye a ƙofar gidansu ne. Hakan ya dinga kutsa kai har ya samu ya shige turus, ya tsaya yana kallon Mama tana zaune sharaf jingine da gate, ga Hafiza suma a ƙasa, ga Naila rungume a hannun Anty Ummu da wata yarinyar da bai san ta ba, wato Rabi'atu. Sai masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.